Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazin. Anti Zuwairiya ce ta ce ni ma da farko abin da na fara zargi kenan a kanta, dan gaba ɗaya ɗabi'unta ba haka suke ba. To yanzu menene abin yi? Dan in ta ci gaba da wannan ɗabi'un akwai matsala. Mami ta faɗa. Addu'a ce abin yi, mu ci gaba da sa ta a cikin addu'o'in mu. To shikenan malam, amma ya za mu yi kan kafewa da ta yi akan auren yaran nan? Ki daina damun kanki akan auren nan. To shikenan, Ummi ta faɗa. Tashi Anti Juwairiya da mami suka yi suka koma part ɗin Ummi. Shazim suna komawa gida part ɗin shi ya shige, Ammi ma bedroom ɗinta ta nufa ita da Fina. Washe gari kuma Fatima da Sa'aira ne tsaye a kanta sai ba ta haƙuri suke, amma abin ya ci tura tun da ta gama sallah asuba take kuka. Ga Abdallah sai kiranta yake amma ta ƙi picking. Wani na rasa wannan dalilin na kuka, tun ɗazu ake baki haƙuri amma kamar ana zuga ki. Auren nan ba fa ganin an ɗaura shi kika yi ba, idan ma an ɗaura ya zaki da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki? Maimakon ki yi addu'a Allah ya zaɓa miki wanda ya fi zama alkhairi, amma shine zaki tasa mutane gaba kina kuka. Yau ko kafiri aka ce za a aura miki, ya ci a ce kin yi haƙuri kin miƙa lamarinki ga Ubangiji, ba wai ki ta yi wa mutane kuka ba. Aira ce ta faɗi haka da alama ranta ya ɓaci da kukan Fatima. Cikin muryar kuka Fatima ta fara magana, wallahi har gara a ce min kafiri za a aura min da daina auri iya Lukman. Maganar Fatima ta sosa ran Sa'ada, bata ji daɗin jin abin da Fatima ta faɗa ba. Fatima, wai in tambaye ki, Allah ba ma mishi laifi ne ya yafe mana? Na rasa wannan ƙiyayya da kike ma ya Lukman, ko ba ki san shi bai kamata ki dinka danganta shi da kafiri ba a gaban idona, ko ba komai ya ci arziki na mana. Shiru Fatima ta yi bata ce komai ba. Sa'aira ma babu wanda ya ce wani abu, kallon Sa'ada kawai suke yi. Tashi Sa'ada ta yi ta fice, ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Sista, kin gani abin da nake gudu kenan tun ɗazu. Sa'ada ba za ta ji daɗi ba kina wannan kukan duk dan kawai an ce za a aura miki yayanta. Haka ne sista, kin gani gashi nan yanzu har ta kasa haƙura, ta nuna miki ba ta jin daɗin abin da kike. Dan Allah ki daina wannan kukan ko dan saboda ita. Ai mata faɗa. Please ki yi picking kiran da ya Abdallah yake miki tun ɗazu yake kira. Ya kira tawa, ya kira ta Aima, duk dan saboda ke. Dan Allah ki yi haƙuri ki picking. Bata baki suka shiga yi duk dan ta yi haƙuri ta daina kukan da take. Ganin ta miƙe tsaye har sun yi tunanin wayar za ta ɗauka, amma suka ga ta fice daga ɗakin tana fashewa da wani sabon kukan. Na rasa me Fatima take so bayan haƙuri. Idan bata yi haƙuri ba ni ban ga abin da za ta yi ba. Wannan kukan da take kwata-kwata bai da wani amfani, amma ta kasa ganewa. Sa'ada bayan fitar ta daga ɗakin falo ta nufa ta zauna ita kaɗai, tana nan zaune ta ji kukan Fatima ta gabanta ta zo ta gifta ta haye sama zuwa part ɗin malam. Da kallo kawai Sa'ada ta bi ta har ta shige part ɗin, ko sallama babu ta faɗa falon tana kuka. Malam da Shazim da ke zaune da alama tattaunawa har sai da gaban su ya faɗi, da sauri suka miƙe suna binta da kallo, jira kawai suke su ji ta ce ga wanda ya rasu, don duk a tunaninsu wani ne ya rasu. Da gudu ta nufi malam ta yi hugging ɗin shi tana sake fashewa da wani kukan. Zuba mata ido kawai yayi, an rasa wanda zai lallashe ta tsakanin Shazim da malam. Kukanta ta ci gaba da yi kamar ranta zai fita. Tsawa Shazim ya daka mata yana faɗin, kewai lafiya kika tasa mutane a gaba kina wannan kukan? Idan wani abu ne ba za ki iya faɗa mana ba? Bata faɗa musu abin da ke faruwa ba, bata kuma daina kukan da take ba. Bubbuga bayan ta malam ya shiga yana lallashin ta. Sakin shi ta yi ta koma kusa da Shazim ta yi hugging ɗin shi, shi ma tana fashe mishi da kuka. Kallon juna suka yi shi da malam, sai kuka take, sun rasa me ke damunta, gashi ko gajiya da yin kukan ba ta yi. Bubbuga bayan ta Shazim ya shiga yi, ya isa haka, ki daina kukan, ki faɗa mana abin da ke damun ki, kin ji? Lallashin ta ya shiga yi kan ta faɗa musu abin da ke damunta. Sakin Shazim ɗin ta yi, shi ma kallon ta kawai suka shiga yi. Zubewa ta yi ƙasa kan gwiwoyinta da mamaki. Malam ya kalli Shazim, shi ma kallon malam ɗin yayi da mamaki a fuskar shi. Da sauri suka kalle ta, jin ta jawo hannuwansu ta riƙe gam, zuba mata idanu suka yi. Cikin muryar da ke nuna ba ƙaramin kuka ta sha ba ta fara magana, malam yayi, dan Allah kar ku bari Ammi ta raba ni da ya Abdallah, wallahi ina son shi, ba zan iya zama da ya Lukman ba, dan Allah ba. Kasa karasa magana ta yi saboda kukan da ya ciyo ta. Gaba ɗayan su jikin su yayi sanyi. Malam yayi mamakin yadda ta iya cire kunya har take faɗa musu haka. Banda kuka babu abin da take. Ɗago da ita Shazim yayi ya sa hannu ya share mata hawayen da ke zuba daga idanuwanta. Yadda kai ƙasa ta ita kanta ta ji kunyar faɗa hakan, amma ba ta da wani zaɓi ne bayan ta roƙe su, don ta san za su iya faɗa ma Ammi ta ji. Magana malam ya fara cikin sigar lallashi, ba kuka ya kamata ki yi ba Fatima, Allah za ki miƙa lamuranki, shi zai zaɓa miki wanda ya fi zama alkhairi a cikin su. Za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu ganin kin samu wanda kike so, sauran kuma mu.
Bar ma Allah. Lallashinta sosai malami har sai da ya ga hankalinta ya kwanta tukun ya shiga bedroom ɗin shi ya batta ita da Shazim. Kallonta kawai Shazim yake ba tare da ya sake ta ba. Jin bai ce komai ba shi yasa ta ɗago ta kalle shi cikin sanyayyen murya ta ce, "Ya Shazim, kayi shiru, kai baka ce komai ba." Kallonta yayi ya ce, "Ba ki ji kunyar faɗa mana haka ba?" Da sauri ta yadda kanta ƙasa ba tare da ta ce mishi komai ba. "Magana nake miki, kin yi min shiru naji," ta faɗa a hankali. "Soyayya ta rufe miki ido ko?" Girgiza mishi kai ta alamar a'a. Yayi kyau shine kawai abin da ya ce. "Dan Allah ya Shazim, ka yi haƙuri idan magana ta ta ɓata maka rai." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ko ɗaya magana ki bata ɓata min rai ba, ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai raba ki da wanda kike so. Amma idan kin daina wannan kukan banzan, idan ba haka ba ni da kaina zan kai ki Abuja, kina ji na ko?" "Eh yaya, ba zan sake ba insha Allah." Jinjina kai Shazim yayi. "Tafi ki je ku yi shirin tafiya school, ko yau ba za ku ba?" Mamaki ne ya kama ta, wai Shazim yau ke ce mata ko ba za su school ba? Da alama dai ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. "Za mu tafi," ta faɗa a hankali. "Okay, maza ku je ku shirya." Da to ta amsa ta juya ta nufi ƙofar fita. Da kallo ya bi ta har ta fice tukun ya koma inda ya tashi ya zauna. Lokacin da ta fito daga part ɗin bata samu Sa'ada ba, babu kowa falon, hakan yasa ta nufi bedroom ɗinsu. Tana shiga ɗakin binta da kallo Sa'aira suka yi, ganin yanzu ta fita tana kuka amma gashi ta dawo fuskar ta saki. Ganin kallon da suke mata ne yasa ta nufi toilet ta shige, babu wanda ya ce wani abu cikin su. Shirin su suka ci gaba da yi, ita ma tana fitowa shaf shaf ta shirya suka fice zuwa falo inda Nures ke jiran su. "Kai, masha Allah, kyawawan yan mata na, ku zo ga breakfast nan na haɗa muku lafiyayye," Anti Juwairiya ta faɗa fuskar ta ɗauke da fara'a. Murmushi suka yi suna ƙarasawa dining, kujeru suka ja suka zauna. Anti Juwairiya ta yi serving ɗinsu, suna gamawa suka fice bayan sun yi mata sallama. A can Eko kuwa motar da Kabir ce ta kunno kai cikin harabar hospital ɗin. Parking space ya nufa, daidaita parking yayi, kallon Hidaya da ke kusa da shi zaune yayi idanuwanta a rufe kamar mai bacci ya ce, "Sleeping baby." Buɗe ido ta yi ta kalle shi, turo mishi baki ta yi, murmushi yayi yana kallon fuskar ta. Sake turo mishi baki ta yi, murmushi ya kuma yi mai ɗan sauti yana faɗin, "Idan kin sake turo min wannan bakin sai na ɗinke shi da allura." Hararar shi ta yi ta kama handle ɗin ƙofa ta fice, jakarta ya ɗauka da briefcase ɗin shi ya fice shi ma. Ko da suka shiga reception ba su samu kowa ba, da mamaki Hidaya ta ce, "Lafiya babu kowa yau reception ɗin?" Har Kabir ya buɗe baki zai yi magana sai suka ji sautin tafin hannuwan mutane daga bayansu, da sauri suka juyo dan ganin su waye. Nurses ɗin hospital ɗin suka gani, mazan su da matan su, fuskokin su ɗauke da murmushi, da mamaki suke bin su da kallo. Kasa haƙuri Kabir yayi ya ce, "Yau wani shagali ake ne?" Gaba ɗaya nurses ɗin suka haɗa baki da ƙarfi suka ce, "Happy engagement," suka faɗa suna sakin dariya. Da mamaki Hidaya ta kalli Dr. Kabir, shi kuwa banda sakin murmushi babu abin da yake, duk da yayi mamakin yadda aka yi suka sani. Karasowa suka yi inda suke tsaye, gift suka shiga basuwa, su zobe, wasu furanni, tun suna karɓa har ta kai Maryam na ansar musu tana ɗorawa kan wani tebul da ke kusa da su. Sai bayan da kowa ya kammala ba su abin da zai ba su, Kabir da Hidaya suka yi musu godiya sannan kowa ya watse. Tattara gift ɗin suka yi suka nufi ofis ɗin shi. Victoria da Destiny da ke tsaye bakin koridon zuwa ofis ɗin su, fuskar su a ɗaure kamar an aiko musu da saƙon mutuwa, takaici ne kamar ya kashe su. Juyawa suka yi suka bar wurin. Suna shiga ofis ɗin Destiny ta fashe da kuka, Victoria ma kukan ne kawai bata fashe da shi ba. "Yanzu abin da wannan munafukar ta yi min kenan, na yi tunanin maganganun da ta faɗa min last time ƙarya take, ashe da gaske ne. Wayyo na shiga uku ne Destiny, ina zan saka kaina, ta cuce ni. I swear sai na raba yarinyar nan da duniya, sai na kashe ta," ta faɗa tana kurma wani uban ihu. Da sauri Victoria ta toshe mata baki, "Haba Destiny, wannan wani irin abu ne, idan wani ya ji ki fa?" Fuskewa ta tana faɗin, "Ni ki bar ni, wallahi sai na je har ofis ɗin nashi na kashe ta," ta faɗa tana nufar ƙofar fita daga ofis ɗin da gudu. Binta Victoria ta ita ma da gudun ta taro ta, "Wai kina hauka ne? Idan ke baki kashe ta ba ita ta kashe ko shi dakta ɗin. Ki tsaya ki yi tunanin wata mafita ba wannan ba, kashe ta shine kawai solution. Please Destiny, ki daina faɗin kalmar kisan nan, kar ki je ki saka rayuwarki cikin matsala. Me zai hana kawai an jima mu shirya mu koma wurin Guruntu, na san zai taimaka mana." Wani ɗan iskan kallo Destiny ta yi ma Victoria, "Baki da hankali, kin san kowa ya Guruntu?" Girgiza mata kai Victoria ta yi alamar a'a. "To shi ɗin ba boka bane, uncle ɗina ne kawai, yana cin kuɗin mutane ne. Ko lokacin da na kai ki mun yi ne kawai don mu ci miki kuɗi ba don mu yi miki aiki ba. Shine yanzu dan ni ban da hankali zan kwashi kuɗi na na kai mishi?" Tunda Destiny ta fara magana Victoria ta zuba mata ido tana kallon ta. Ita kuwa Destiny sai zuba take, ta ma manta da wa take tare, kawai duk abin da ya zo zuciyar ta faɗa take. Sai da ta gama faɗar duk abin da za ta faɗa tukun ta fahimci kuskuren da ta tafka. Wani ɗan iskan kallo Victoria ta shiga binta da shi tana huci. Kafin ka ce mai Victoria ta hau Destiny da duka, sai da ta yi mata jina-jina, gashi kamar abin tsafi babu wanda ya shigo Ofis ɗin. Bata ƙyale ta ba sai da ta ga bata motsi tukun. Kuwa kallon Maryam, Hidaya da Kabir suka yi, ganin kallon da suke jifanta da shi ne yasa Maryam saurin cewa, "Kar ku damu, na yi ne kawai don su taya ku murna." Murmushi dakta ya ce, "Ba komai, aikin kyauta da kika faɗa musu, mun gode." Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, ai aiki na ne." Ficewa ta yi ta bar su. Wurin zama suka nufa suka zauna, gift ɗin suka shiga buɗewa suna dubawa. Shazim kuwa a tsaye suke shi da Majid da wani security a bakin wani katon store da ke cikin Abnu. Security ne ya buɗe ƙofar store ɗin, ciki suka shiga. Da mamaki Majid ke kallon tsarin kayan da ke cikin store ɗin, sai ya kalli kayan ya kalli Shazim. Kasa haƙuri yayi ya ce, "Wannan kayan kuma fa?" Ya faɗa da tsantsar mamaki a fuskar shi. Side smile kawai Shazim yayi ba tare da ya ce komai ba. "Shazim, wai me yasa kake son saka mu a matsala ne? Ban gane ba," Shazim ya faɗa. "Bayan kayan da na tura ma waɗannan kuma suke a nan?" "Zan yi maka bayani, dama so nake ka gamsu dan hankalinka ya kwanta." Rai a ɓaci Majid ya ce, "Wani irin kwanciyar hankali ko kuma dai tashin hankali? Yaushe zaka nuna min wannan abin hankali na ya kwanta?" "Calm down your mind, Majid, wannan ba wani abun tashin hankali ba ne, ina da dalilin yin hakan insha Allah, kuma babu wani abu da zai faru. Duk da haka dai Shazim, ka ba su kayan su kawai, shine zai sa hankali na ya kwanta. Bana son su jefa mu cikin wata matsala ta dalilin kayan nan." "Shikenan, na ji," Shazim ya faɗa yana dafa kafaɗar Majid suka fice daga store ɗin. Ofis ɗin Shazim suka koma, duk da Shazim ya amsa mishi kan zai ba su kayan, hankalin Majid bai kwanta ba. Ƙarfe 6 daidai na yamma Nura zai nufi school ɗin su Aira ya ɗauko su. Suna shigowa gida ana fara kiran sallar magariba, kowa bedroom ɗin shi ya nufi don gabatar da sallah. Sai bayan da suka gama sallar har da ta isha tukun suka fito falo domin yin dinner. Nura suka samu a falo zaune kan dining yana cin abinci, su ma wuri suka samu suka zauna. Bayan da suka kammala, kan sofa suka koma suka zauna. Nures tashi yayi ya fita, su kuma suka koma bedroom ɗinsu. Washe gari Friday, Daɗi tun da ta yi sallar asuba bata sake rantsawa ba, duk wani shiri da ta san za ta yi sai da ta yi shi. Allah Allah kawai take gari ya waye su kama hanya. Anti Rabi ce ta shigo bedroom ɗin bakin ta ɗauke da sallama. Amsa mata sallamar Daɗi ta yi, bakin bed ɗin da ke ɗakin ta zo ta zauna tana kallon Daɗi. "Mama, an tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau. Wai yaushe Mustapha ya ce za mu tafi ne?" "Sai an jima ya ce, tun ɗazu gari ya waye fa," Daɗi ta faɗa da ɗan damuwa a fuskarta. "Mama, duka yanzu fa ƙarfe 7, duk inda 7 ta yi ai gari ya waye. Ba ni wayata na kira shi na ji wai lafiya." "Mama, da dai kin bari sai ɗan anjima, na san zai shigo da kanshi," Anti Rabi ta faɗa. "Ke, bana son shashanci, idan zaki bani wayar ki bani." Duk yadda Anti Rabi ta so Daɗi ta haƙura da kiran Uncle Mustapha, abin ya ci tura, dole ta bata wayar. Amsa ta yi tana dalla ma Anti Rabin harara. Murmushi kawai Anti Rabi ta yi, bata ce mata komai ba. Da kanta ta nemo namban Uncle Mustapha ta danna mishi kira, bugu ɗaya zuwa biyu yayi picking, cikin muryar bacci yayi sallama. Amsa mishi sallama tai tana faɗin, "Mustapha, wai yaushe ne za mu tafi?" "Ku fa kawai nake jira mama, ai ba yanzu za mu tafi ba, sai gari ya ƙara wayewa sosai tukum safiya." "Mustapha, yanzu ne safiya a wurin ka? Ƙarfe 7 fa." "Mama, ƙarfe 7 ai safiya ce, an kurma cewa yayi mu bari sai wajen irin 10 nan." "A'a, ba 10 ba, 12. Wai ko dai so kuke na fara muku kuka ne tukun za ku san cewa na matsu na ga jikokina?" "A'a mama, wani irin kuka? Ki yi haƙuri zuwa anjima, na san ko shiri baki yi ba, kuma ai baki karya ba." A masifance Daɗi ta ce, "Lankwasawa ce ban yi ba, ba karyawa ba. Mustapha, ku fita daga idona, wallahi za ku neme ni ku rasa a cikin gidan nan. Na kama hanya." "Ba za a yi haka ba mama, ki yi haƙuri, yanzu nan zan tashi na shirya sai na samu uncle ɗin. Da dai ya fiye mu, dan ba haka ba gaba zan yi." "Ki haƙuri, insha Allah yanzu za mu tafi." "To shikenan," ta faɗa tana rejecting kira. Banda murmushi babu abin da Anti Rabi ke saki wannan rikici na Daɗi, kamar wata ƙaramar yarinya. Bayan sun gama waya, baby ta shigo ta kawo musu breakfast, sai ɓata rai take, daga gani dole aka yi mata. Gaishe da su ta yi cikin kulawa suka amsa mata, duk da bata yi niyyar zuwa ba. Zama ta yi, Daɗi na janta da hira har suka kammala breakfast ɗin tare da ita. Kwashe kayan ta yi ta fice da su. Baby bata jima da fita ba Uncle Mustapha da Uncle Ahmad suka shigo bedroom ɗin. Bayan sun gama gaisa, Uncle Mustapha ya sanar da Daɗi Uncle Idris ɗin ya ce su fito yanzu za su tafi. Saboda tsabar farin ciki Daɗi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ko jiran su bata yi ba ta fice, da kallon kawai suka bi ta suna murmushi. Anti Rabi trolley ta ta ɗauka, Uncle Mustapha kuma ya ɗauki na Daɗi suka fice. Motocin da za su fita da su ne a compound, a boot suka shiga saka trolley nasu. Uncle Ahmad shi da Umma sai Amira motar su ɗaya, Uncle Mustapha da motar shi daban shi da Daɗi da Anti Rabi ba tare suka zo ba da motar shi ba. Sai Uncle Idris motar su ɗaya da Alhaji Mato da Uncle Musa, sai matar Uncle Musa da Baby, sai babban ɗansu da ya dawo daga Abuja jiya. Mota huɗu suka yi a jere suka fice daga gidan. Masu aikin gidan na musu a dawo lafiya. Fina kuwa jiki yayi sauƙi alhamdulillah, sai dai ciwukan ne ba su ƙarasa warkewa ba. Kwance take kan ma keken gadon Ammi tana aikin latsar wayarta. Kira ne ya shigo wayar, da sauri ta yi picking kamar daman jiran kiran take. "Hello dear." On the other hand cikin wayar ta ce, "Hope kin tashi cikin aminci." Dan turo mishi baki tai tana shigewa cikin Blanket. A shagwabe ta ce, "Tun ɗazu fa nake jiran kiranka, amma shine sai yanzu." Daga cikin wayar kana iya jin sautin dariyar shi. Sai da yayi mai isar shi tukun ya ce, "Surprising ɗinki na soyi." "Surprise kuma na me?" "Kwarai kuwa, yanzu haka ina hanyar zuwa Lagos." Kamar saukar aradu haka ta ji maganar ta dake ta. Da sauri ta fito daga blanket ɗin. "Dan Allah dear, da gaske kake ko dai wasa kake min?" "Na taɓa miki wasa ne irin wannan? A'a, magana ce ta ban mamaki." "Ki daina mamaki, da gaske nake." "Okay," ta faɗa ba tare da ta sake cewa komai ba. "Ko dai baki murna da zuwan da zan yi ba?" "Na yi murna mana." "Okay, me zaki tanadar min?" "Abin daɗi," ta faɗa. "Kamar wani iri?" Ya jefa mata tambaya. "Sai ka zo zaka gani." "Okay, nan gidan zan zo?" "A'a, zan tura maka address ɗin inda za mu haɗu." "To shikenan, sai na ji ki." Sallama suka yi, ta kashe waya tana sauke ajiyar zuciya. Na shiga uku ne, yanzu ta ya zan fita daga gidan nan? Ita kaɗai ta yi ta surutai ta yadda za ta samu ta bar gidan. Ammi ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da tiran da ta shiryo ma Fina breakfast. Bakin gado ɗin ta zo ta zauna tana kallon Fina da ta duƙunƙune cikin blanket. Kiran sunanta Ammi ta shiga yi tana faɗin, "Tashi, ga breakfast na na kawo miki." Mutsitsike ido ta shiga yi irin mutum ya tashi daga baccin nan. "Tashi kin ji, ki yi breakfast, idan kika sha magani sai ki koma ki ci gaba da bacci." Tashi Fina ta yi zaune. "Ina kwana, Ammi?" Murmushi Ammi ta yi tana shafa fuskar ta ce, "Lafiya lau, ya jikin?" "Da sauƙi," Fina ta bata amsa. "Masha Allah, tashi ki yo brush ki zo ki yi breakfast." Da to, Fina ta amsa. Tashi ta yi ta nufi bedroom. Bayan kamar minti 5 sai ga ta ta fito. Inda ta tashi ta koma ta zauna. A baki Ammi ta shiga bata abincin, tana ci tana satar kallon Ammi, tunani take ta yadda za ta faɗa mata tana so za ta fita. Murmushi Ammi ta sakar mata. "Lafiya kika tsare ni da idanuwa, ko kina buƙatar wani abu ne?" Girgiza mata kai Fina tai tana ƙaƙalo murmushi. "Idan wani abu kike buƙata ki sanar da ni." "Da gaske nake, babu komai, kawai dai ina son zuwa gidan Anti Falmata ne." "Tana ƙasar ne?" "Eh Ammi, tana nan." "Okay, amma yanzu ta ya zaki je gidan da wannan ciwukan? Bari sai kin warke sosai tukun." "Ammi, na warke, babu abin da ke damuna." "Ban yarda ba, ki bari dai ki ƙara samun sauƙin tukun." "Dan Allah Ammi, ki bar ni na je gidan, wallahi na ji sauƙi, ba zan jima ba zan dawo." Ganin dai ta dage ne yasa Ammi ta ce, "Shikenan, sai ki bari zuwa anjima Iliya ya kai ki, amma fa kar ki jima ki dawo, kin ga ni kaɗai ce a gidan." Murmushi Fina ta, "Insha Allah Ammi, ba zan jima ba, gaisawa kawai za mu yi." "To shikenan," Ammi ta faɗa. Tashi ta yi ta tattara tiran da ta kawo ma Fina abinci ta fice. Wani tsallen murna Fina ta buga ganin Ammi ta amince, amma abin da ya rage kawai ta kira Anti Falmatan dan kar a samu matsala. Ammi na fita daga bedroom ɗin, Shazim na fitowa daga part ɗin shi. Kicin ta shiga, shi kuma ya nufi dining ya zauna da kanshi yayi serving. Fitowa Ammi ta yi ta zo ta zauna ita ma a dining ɗin, shi yayi serving ɗinta yana gaishe da ita. Fuskarta da alamun damuwa ta amsa mishi. "Lafiya Ammi?" "Lafiya lau, me ka gani? Yanayinki ne duk sai a hankali, ko wani abu na daminki?" "Lafiya lau nake, wai su Nures ba za su dawo ba ne? Ba na jin daɗin rashin su a gidan, ko ina shiru." Tunda Ammi ta fara magana Shazim ke binta da ido. Mamaki duk ya kama shi. "Ka tsare ni da ido, ba za su dawo ba ne?" "Ban sani ba Ammi, ba su ji daɗin abin da kika yi ba ne. Na san ko Nures zai dawo, Fatima ba za ta dawo ba. Wai ni me yasa ba za ku fahimce ni ba ne? Kowa laifina yake gani." "Ba laifinki muke gani ba, abin da kika yi babu bincike ne ba mu ji daɗi ba." "Me na yi ba bincike? Ammi, baki tsaya kin yi bincike akan Fatima ba, kika yanke mata hukuncin haka Abdallah. Ammi, ya kamata a ce bincike kika fara kafin ki gaskata abin da aka faɗa miki. Ammi, ni kaina ban ji daɗin yadda kike cewa za a iya haɗe baki da ni a cuci 'yar uwata ba. Abin ya so samun rai. Duk sanda na tuna baƙin ciki nake ji idan na tuna cewa ke da kanki kika faɗi haka, kamar na haɗi zuciya haka nake ji. Na san Fina ba za ta yi min ƙarya ba, kuma ai hoto ta nuna min a wayarta, idan ba gaskiya ba ne me yasa Fatima bata ƙaryata ba? Ammi, baki bata damar da za ta kare kanta ba. Dan Allah Ammi, ki daina yadda da wannan yarinyar, za ta haɗa ki da mutane ne kawai. Ni dai na san ba za ta yi min ƙarya ba." "Shikenan Ammi, amma dan Allah kar ki raba Fatima da Abdallah, na roƙe ki. Idan kaga ta aure shi to sai dai idan ba." Bata ƙarasa ba yayi saurin toshe mata baki. "Dan Allah Ammi, kar ki ƙarasa abin da kike yi niyyar faɗa. Za ki sa rayuwar mu a cikin matsala ne. Dan Allah ki yi haƙuri, idan har da gaske ne abin da kike zargi a tsakanin su to ki bari ya aure ta, shi kaɗai ne zai zauna da ita ba tare da yayi mata gori ba ko wani abu, tunda barna shi yayi shi yayi ta da kanshi." "Wallahi ba zan bari ya aure ta ba, Lukman za ta aura, shi ma ai zai rufa mata asiri." Idanun Shazim ne suka kaɗa suka yi jawur. "Ammi, yau da bakin ki kike faɗin Fatima za ta auri Lukman? Ammi, dan Allah ki dawo cikin hayyacinki, kar ki yi abin da zaki samu damun sani, dan Allah Ammi." "Oke, ban da hankali kake nufi?" Da sauri ya girgiza mata kai. "Ni na isa na ce baki da hankali? Ina dai roƙon ki ne kar ki yi abin da za a yi da an sani daga baya." Fashe mishi tai da kuka. "Yanzu dama ashe kallon mahaukaciya kuke min, ban sani ba. To wallahi na ga wanda ya isa ya hana auren nan. Yau Mansur zai zo, gobe ya tafi da ita Abuja, ko tana so ko ba ta so, kuma kai ma ka shirya, sati mai zuwa za mu tafi tare da kai har da Nures." Girgiza kai kawai Shazim yayi. Lamarin Ammi kamar wata yar shaye-shaye ko wacce aljanu suka taba. "Shikenan, Allah ya kai mu, amma ita ma Fatima ki bari mu tafi tare da ita, amma ita kadai za ta shiga damuwa saboda.
Can kan wuta za ta zauna ku. Wai me yasa baka da son zumunci ne? Ba ku da wasu ƴan uwa bayan su a duniyan nan. Dole gobe ta bi shi idan ya zo, umarnin inna ne ba nawa ba. Idan kuma kana ganin bata isa ba to. Takaici ma hana Shazim magana yi, wai umarnin inna. Ko yaushe inna ta yi wannan zarra a idan Ammi? Ture abincin da ke gaban shi yayi ba tare da ya ci komai ba, ya ce shikenan, ni sai na dawo. Ya faɗa yana tashi ya nufi inji ajiye briefcase ɗin shi ya ɗauka ya fice. Da kallo kawai Ammi ta bi shi. A gidan malam kuwa, Nurez ne ya fito daga bedroom ɗin shi da ke part ɗin malam. T-shirt ce a jikin shi sai clean cut short iya gwiwar shi. Su Aira ya samu a falo zaune suna ɗan hira jefi jefi su da Anti Juwairiya. Mami da Ummi na gefe suna sauraron su. Kusa da Anti Juwairiya ya je ya zauna, gaishe da sa Ummi yayi, sannan ya gaishe da Anti Juwairiya. Cikin kulawa ta amsa mishi, lafiya lau yaron kirki. Yau ba ku fita aiki ne ba? Dan yatsa na fuska yayi yana faɗin, anti har kin manta shirin mu ne? Dan zaro ido Anti Juwairiya tai tana jinjina kai tace ban manta ba, ai na yi tunanin sai ka dawo daga ofis tukun. A'a anti, saboda muhimmancin shirin mu ba zan iya zuwa ko ina ba. Da dai ka je dan ba zan iya da rigimar ku ba kai da yayanka idan ya zo ya same ka a gida baka je wurin aiki ba. Anti, babu wani abu da zai faru, ai ke zaki kare ni. Ka san halin yayanka ba gane siyasa yake ba. Duk da haka anti, kuma ma zan kira Hamid na ce mishi yau na huta idan yayan ya tambaye shi. To shikenan, amma sai dai ka buya kafin ya shigo gidan nan. Idan ya fita sai ka fito ku tafi. Su mami dai sun zuba musu ido sai magana suke a harhaɗe. Sun ƙi yin yadda za su gane. Haka za a yi anti, dan na san yana iya shigowa yanzu. Haka ne, tashi ka tafi. Tashi yayi yana faɗin, anti kar fa ki faɗa masu mami dan na ga yadda suke baza idanu dan so suke su ji meye shirin namu. Kwashewa Anti Juwairiya ta yi da dariya. Mami ta ce idan ta yi wari ai za mu ji. Ba ma za ta yi ba, Nura zai faɗa yana mata fari da ido. Ni dai kake ma fari da ido, ai kuwa sai na sanar da yayanku komai. Da sauri ya dawo yana dafa kafaɗar mami, kima Allah mami kar ki yi min haka. Zan sanar da ke komai amma ba yanzu ba. Yanzu nake so, idan ba haka ba sai na sanar da shi. Banda dariya babu abin da Sa'aira ke musu. Mararece mata fuska yayi, dan Allah fa nace ba dan ni ba. To na ji, amma da sharaɗin zaka ba da cin hanci. Eh zan ba da, me kike so? Dariya Ummi ta yi, idan za a ba da cin hanci a haɗo da ni. To shikenan, Nura zai faɗa. Tashi yayi ya bar falon. Tashi Anti Juwairiya ta yi ita ma tana faɗin Fatima zo. Tashi Fatima ta yi ta bi bayan ta. Shazim ne ya shigo ran shi a ɓaci, ko sallama ciki ciki yayi ta. Idan ba kallon bakin shi kayi ba ba za ka taɓa cewa yayi sallama ba. Ba tare da ya kalli su mami ba ya gaishe da su, ko jira bai yi sa amsa masa ba sai ya nufi part ɗin malam. Ko lafiya? Mami ta faɗa. Gyaɗa kai Ummi ta yi, yanzu haka shi da Aisha ne. Anya dai bari ya fito dai mu je. Tura ƙofar part ɗin yayi ya shiga. A zaune ya samu malam kan kafet da waya a kare a kunnen shi. Zaman cin tuwo yayi kan kafet ɗin kusa da malam yana jiran ya kammala waya. To shikenan, Allah ya kawo ku lafiya, malam ya faɗa. Bana jin me na cikin wayar yake faɗi, na dai ji ya ce to shikenan sai an jima. Daga nan suka yi sallama ya kashe wayar. Kallon Shazim yayi, lafiya dai Abdulkadir, me ke damun ka? Na ga yanayinka duk sai a hankali. Malam, Ammi kullum lamarin ta ƙara gaba yake, na rasa ta maimai me ke damunta, kullum ƙara birkicewa take, sai ana tunanin ta sauko sai ta ƙara hayewa. To fa me Aisha ta yi kuma? Nan Shazim ya zayyana malam kaf abin da ya faru tsakanin shi da ita kafin ya fito. Murmushi malam yayi yana girgiza kai, Abdulkadir haƙuri kawai ya kamata mu yi da wannan sabon halin nata. Yaushe ta ce Mansur din zai zo? Ta ce wai yau zai zo, gobe zai tafi da ita. Allah ya kawo shi lafiya. Dan Allah malam kar ka bari su tafi da ita. Lukman bayi da hali mai kyau, kawai za a saka rayuwar Fatima ne a matsala kuma ba ta son shi. Abdulkadir ya kake so na yi da su ne? Sun fi ni iko da ku. Ku bari kawai su yi abin da suka ga dama, insha Allah hakan alkhairi ne ga Fatima. Haba baba, amma dai wasa kake. Murmushi ne ya kubce wa malam. Yau ni nake wasa ko Abdulkadir? So sake ya Shazim yayi yana yadda kansa ƙasa ya ce ba haka nake nufi ba. Duk da haka kai ma kana da ikon da zaka hana su. Malam kawai kai ƙararsa a court. Na san alƙali zai bi mata hakkinta. Wai yau ina taurin kanka ne Shazim, kai ma zaka iya ƙararsu ba dole sai ni ba. Ni idan na ce zan ɗauki mataki a kansu zan yi abin da zai ɓata ran kowa ne, shi yasa na ce dan Allah kai ka saka baki. Ko na saka baki ban isa na hana su aurar da ita ba. Na ji kana ta magana akan auren Fatima, kai fa naka ban ji kana magana akan shi ba. Ɗaure fuska yayi ya ce dan Allah ka daina faɗin haka, dan ni babu wanda ya isa ya aura min wannan yarinyar, idan ma sun yi za su yi da sun sani ne. Shikenan na ji, yanzu ina zaka? Office. To yayi, yaushe zaka dawo? Sai yamma zan dawo. Ka dawo da zuwa wurin 12 ko ƙarfe 1 saboda mi malam su tafi da ne za su zo. Kullum suka zo sai sun yi min ciwon bakin yaushe rabansu da kanka, shine yau nake ku haɗu da su ku gaisa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood